أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Za mu yi bayani akan abubuwa waɗanda suke tada sha'awa. Wane irin abubuwa ne wannan? Abubuwa ne waɗanda suke akwai na kallo, akwai na ji, akwai na shinshinawa, akwai kuma na magana, akwai kuma na ci, akwai na sha. Ɓangaren abin da ya shafi sha'awa, idan har baka da mata a kusa da kai ko kuma baka yi aure ba, dole ka yi ƙoƙari ka ƙaurace ma wa'innan abubuwa, ba don komai ba, don kauce ma faɗawa zuwa ga hatsari. Idan baki da miji ko mijinki baya kusa, za ki kauce ma wa'innan abubuwa don faɗa ma abubuwa wa'inda suke na hatsari da kuma lalura. Idan kana da mata a kusa ko kina da miji a kusa da ke, abubuwan da ya kamata ki ringa aiwatarwa kenan don ki gamsar da abokin zamanki, kai ma ka gamsar da abokiyar zamanka. Wannan shi ke ƙara danƙon soyayya da kuma ƙara danƙo shi kanshi na auren yadda ba zai yi rawa ba, don gama idan soyayya ta zo to ana samun kyakkyawan zamantakewa. Menene wannan? Ɓangaren abin da ya shafi kallo, kallo wanda ya shafi na tsiraici, wanda har ƙwaƙwalwarka za ta ringa raya maka idan da za ka samu da za ka ji daɗi, idan da za ka taɓa da za ka ji daɗi, idan da za a shafe ka da za ka ji daɗi. Wannan in har ya zamanto kana da mata, falillahi alhamdu, shi ma za ka ta'allaka ne akan matarka. Za ka ta'allaka ne akan matarka, wanda me bai kamata ba ya zamanto kana kallon mata a waje. Wannan haramun ne. Haka ɓangaren abin da ya shafi magana wanda ta halatta gare ka, ita za ka ringa tattaunawa maganganu tsakaninka da ita. Maganganun nan ko da waɗanda suke shafi wanda ake ganin kamar batsa ne, to wannan ba zai zama da batsa ba tsakaninka da matarka, sai dai idan ka yi da wadda ba matarka ba. So haka nan akan abin da ya shafi shinshinawa, akwai ƙanshi wanda hanci ke ji amma ƙwaƙwalwa ke rayawa dangane da abin da ya shafi mata da kuma maza. Turare da kuke kallo ya danganta idan har ka ji ƙanshin, shi yasa ba a so mata su ringa saka turare suna fita anyhow, saboda wannan ƙanshin yana attracting ɗin maza, yana janyo hankalinsu. So dole ne mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. So daga cikin abubuwa wanda suke na ciye-ciye, akwai magana abin da ya shafi cin kwakwa, magana abin da ya shafi cin wani abu, misali kaman a ce pepper soup ne, za ka ci kaza ka sha romon. Sannan ɓangaren abin da ya shafi shaye-shaye, akwai abin da ya shafi shan yogurt ko madara ko kuma dukkan waɗansu nau'ika na waɗansu abubuwa kamar su kankana, ciye-ciye kamar dabino haka. To duka waɗannan suna tada sha'awa. To in ya zamanto baka da mata kusa da kai, za ka yi ƙoƙari ka ƙaurace ma wannan. Idan kuma baki da miji ko baki da miji kusa da ke, za ki yi ƙoƙari ki ƙaurace ma wannan dan kar a faɗa zuwa ga halaka. Wannan shine da kaɗan daga cikin abin da za mu kawo. Akwai sauran abubuwa da dama. Wanda ke neman shawara zai iya kiran lambobin wayar mu ko ya mana saƙo ta text message ko kuma ta WhatsApp. In Allah ya so ya yarda, zai samu cikakken bayani dangane da abin da Allah ya sanar da mu. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.